Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi ina jan hankalinku, ina jan hankalinku. Fattaqullaha, ina jan hankalinku. Wa illa tasma'u ma aqulu lakum fasata'lamuna ma aqulu lakum. In ba ku ji abin da nake gaya muku ba, za ku gane kuranku wallahi. Za ku gane abin da nake gaya muku can gaba. Ba dai malaman sun ce a bari ba, sun jawo hankalinku, sun ce kuwa talakawa abin da ya kamata kun iya, to ku ci gaba. Za ku ga abin da ke nan kuwa. Wallahi abin da zai biyo baya bai da kyau. Yanzu ƙasa gaba ɗaya ta ɗimame, ta ɗauki zafi ɓangaren addu'a da roƙon Allah game da ku. Ɓangaren roƙon Allah, babba da yaro, maza da mata, gida da daji, ko ina roƙon Allah ake yi game da ku. Ku ji tsoron abin da zai same ku wallahi. A cikin malamai, in kun ce wasu malamai sun karɓi kuɗi, wasu malamai sun anshi kuɗi don a zaɓe ku, tabbas akwai wannan, tabbas akwai wannan. Wa'yansu malamai tabbas sun anshi kuɗaɗe naku don a zaɓe ku, kuma an zaɓe ku. To ai akwai waɗanda ba su ansa ba, akwai waɗanda ba su ma san ana yi ba. Ko babu su? Akwai su. Akwai bayin Allah. In kun ce malaman sun lalace, ai Allah ma bai ansan roƙonsu, Allah bai ansa addu'arsu, kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa a garin Kano. Da ya je Kano, ba ɗan Kano ba ne, zuwa ya Kano, ya ce ai Allah bai ansa addu'ar talakawa. Wallahi mu mun san Allah na ansa addu'ar talakawa, domin ba gaba ɗaya ka lalace ba. Akwai malaman kirki, akwai na ƙwarai ɗin waɗanda su ba su san ana yi ba, ba su anshi ko sisi naku ba, ba kuma san da su ba, suna nan cikin ƙasai, kuma har da su ake yin addu'a. To ku ji tsoron abin da zai faɗa gare ku. Wallahi sai Allah ya gyara wannan ƙasai, wallahi sai Allah ya gyara wannan ƙasai. Ko kuna so ko ba ku so, sai Allah ya yi muna gyara a wannan ƙasa ɗin. Ba a zama da bayin Allah na ƙwarai da lalatattu, kowa ya shiga cikin wahala a haka. Ina, ai Allah yana shirye da ya gyara. Wallahu inna Allah la yudhi'u ajral muslihin. Allah bai tozartar da ladan masu gyarawa, masu neman a gyara. Saboda haka ina jan hankalinku ya ku shugabannin ƙasa. Yanzu dai ƙasa ta ɗauki addu'a, ko ina da ko ina addu'a ake yi, kowa da kowa ya koma ga Allah, addu'a ake yi. Ka ban magana cewa wai a mu gyara halayenmu, mu gyara, har abada wani bai gyara halin shi, har abada. Inda za a gyara hali gaba ɗaya, to me amfanin yin wuta? Menene amfanin Allah ya yi wuta? Ba sai Allah ya bamu da aljanna ba kawai. Har abada wani bai zama na kirki, har abada. Wannan zalunci da ake, har abada wani yana nan kan shi. To amma Allah ya fi ƙarfin Allah? Allah na iya share shi wallahi. Allah na iya share shi. Saboda haka addu'a kam, tun da dai mun fahimci malamanmu kun rena su, ba ku ƙaunar abin da za su gaya maku, don kun hau bisa mulki, kuna kallon yanzu kuke cewa ai, kuke cewa a bari. To akwai Allah, ba ku yi ƙarfin Allah ba. Kuma wallahi duk inda kuka ga an yi taro a ƙasar nan, ba a tashi wannan taron sai an yi addu'a saboda ku. Ba don kowa ake addu'a ba, saboda ku. Duk wani raɓe-raɓe ka bar shi, ka ce ai Allah ka gyara muna wannan ƙasa, Allah ka yi muna kaza. A'a, ba dan kowa ya sa ake wannan addu'a ba, saboda ku ne wallahi. Domin al'umma sun shiga cikin wani hali. Na ga wata baiwa Allah, wata baiwa Allah, babu shi gaba babu baya, dussa take dafa ma 'ya'yanta matsayin tuwo, ta yi miya ta kuka, daga kuka sai gishiri a dawa, haka nan take zuba ma yaran, ta ce su ci dai, mu ci dai kada mu mutu, mu ci kawai kada mu mutu. Shin ba ku san wannan ba? Malaman ba su gaya muku wannan halin da ake ciki ba? Amma kun wulaƙanta malamanmu. Bayan da can kun ɗauke su mutanen kirki, kuna lallashin su don ku hau wannan kujerai. To a yau kun hau kujerai, ba shekara ɗaya ne ba kawai, shekara ɗaya ne yau ko? Shekara ɗaya aka yi da mulkin. Bayan kun hau kujerar shekara ɗaya tal, har kun manta da malamai, kun manta da matsayin malamai a wannan ƙasa. To ku sani, Allah bai manta da matsayin malamai ba, li'annahum kurama'u inda Allah.
Domin su masu girma ne a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka nan malamai sun ba da umarni a wannan ƙasa, ko ina binni da ƙauye, ko ina lungu yake, a ci gaba da addu'a, kuma Allah zai sassauta muna insha Allah. Allah zai kawo muna sauƙi a wannan ƙasa insha Allah. Muna fata, ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Allah ka share muna azzalumai duk inda suke. Ya Allah, ka share muna su, innaka jawadun karim. Allah, muna roƙonka, Allah kai muna maganin su. Kar mu manta, Allah Tabaraka wa Ta'ala la yumli lil-zalim, la yumli lil-zalim. Allah yana wa azzalimi talala. Fa idza akhadahu lam yuflitu. In Allah ya kama azzalimi bai kucewa, baya iya kucewa har abada, yana hannun shi. Kamun Allah baya da daɗi. Yi ƙoƙari ka bi Allah, yi ƙoƙari ka dawo ka saurari talakawa, ka saurari abin talakawa suke ciki, ka kyautata ma talakawa, banda zalunci. Hatta gwamnoni da aka ce shugaban ƙasa ya ba su kuɗaɗe na musamman, wallahi ku sani, ku sani gwamnoni, Allah zai yi maganin ku gaba ɗaya. Domin da yawa mutane suna kuka da gwamnoni, gwamnoni su ne illolin ƙasar nan. Ko an ba da, mutanen jihohinsu ba su sani, ba sa gani a ƙasa, sun riga sun ɗauka sun ɓoye. Ku ji tsoron Allah, za ku haɗu da Allah, za ku je gaban Allah. Hadisi ingantacce ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukura yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ithnani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya." Abubuwa guda biyu Allah baya barin sai an je alkiyama. Abubuwa guda biyu Allah baya bari sai ka je gaban shi. A'a, tun daga nan duniya Allah zai bayyana ka, zai hukunta ka, zai lalata ka tun daga nan duniya. Abu na farko shine albaghi, zalunci, zalunci, danniya, murɗiya, kisan kai, lalata al'umma, cin haƙoƙan mutane, duka Allah bai barin wannan. Duk wanda yake yin wannan, to ba sai ya je gaban Allah ba, tun daga nan duniya Allah zai lalata shi. Muna fatan, ya Allah, waɗanda suka zalunci mu nan ƙasa, Allah ka lalata su, Allah ka lalata su, ya Allah. Ina Fir'auna yake? Fir'auna da ya zalunci bisa bayan ƙasa, mutuwar wulaƙanci yayi, mutuwar lalacewa yayi. A cikin ruwa Allah ya karɓi rayuwar shi da duk waɗanda suke biye da shi. Duk wanda ya ce zalunci shine hanyar shi, a'a, saboda ya samu jagoranci, bari ya danna na ƙasa, ya wulaƙantar da su, ya ɗaiɗaita su, ya talautar da su, ya mai da su mabarata, to wallahi wannan haƙƙin nasu yana nan. Kuma ka babbari, ka bar hita duniya lahiya lau, ka babbarin duniya lahiya lau. Yi ƙoƙari ka gyara kafin ka bar duniya, ka babbarin duniya lahiya lau. Laifi na biyu shine uququl walidaini, wulaƙanta iyaye. Bai Allah bai barin wanda ya wulaƙanta iyayen shi sai ya je gaban shi. Allah baya bari sai ka je gaban shi. In kana da uwa ko uba, har dai in ba kai ƙoƙarin biyayya gare su ba, to ka bani ka lalace. Allah cewa yi: "Wala taqulanna lahum uffin." Karkace masu tir, ma'ana uffin, karkace masu abinda bai dace ba, magana za ta sosa musu rai, karkace ko ala. In ka ce ka bani, ka lalace. Uwaye ba ƙaramar daraja gare su ba a wajen ɗa. Don haka nan ma aka ce bayan uba ya mutu ko uwa ta mutu, babu wanda zai ɗauki dukiya ƙwaƙƙwara ya ce gashi na bada, Allah kai ma wani ladai, sai 'ya'yanka. Ba wanda zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta ya ce ya Allah ina roƙonka, Allah kai ma wani ladai babana, sai ɗanka. Suna cikin abin da ake ce ma sadaqatin jariyatin, suna cikin abin da ake ce ma ilmin yuntafa'u bihi, suna cikin abin da ake ce ma waladin salihin yad'u lahu. Duk suna cikin wayannan, domin duka ka riga ka gina abun da zai amfane ka zuwa alkiyama. Ana nan ana rubuta ma lada, ko da ɗanka bai maka addu'a ba, ana rubuta ma lada irin tarbiyyar da ka bashi. Don haka uwayenka in baka yi ƙoƙari kai masu biyayya ba, to ranar alkiyama ba ka ba aljanna.
Ba ka ba aljanna ranar kiyama matuƙar baka wa uwayenka biyayya ba. Kana hito na hito da uwayenka, kamar wani yaro da na samu labari, saboda uban shi yana dukan uwar shi, ya zo ran nan ya tsaya ce, "Na rantse da Allah baba, duk tsiyarka ba za ka duki mamata ba, ba za ka ƙara dukan uwata ba." Uban shi ya doki uwa ta yi daidai ne yayi? Bai yi daidai ba. To amma ɗan uban ya zo zai doki uwai, ya ɗauke shi ya sama da shi, ya doga ƙasa, ya kuma danne, ya kuma danne shi. Ɗaya kenan. Rana ta biyu ma kuma aka yi haka, rana ta uku ma kuma aka yi haka, har sau uku. Uban na attempting din zai ɗauki uwa ta yi, shi kuma da ya zo zai reje shi ya sama da shi ya kwala ƙasa. Har dai uban ya gaji ya ce, "Kai, wannan ɗan baya da arziki, na dai bashi, na dai bari." Uban ya bari, ya daina dukan saboda ɗan zai bubbuge shi. Yanzu wannan ɗan ya samu illa ko bai samu ba? Ya samu illa, ya samu illa. Duk ɗan da yake tsira mu uban shi hannu ko yake gaya mu uban shi magana, wannan ɗan ya samu illa, ya lalace, ya bari ya lalace. Wallahi sai ya dawo. In yana son bayan shi ta yi kirki, to ya ƙoƙari ya tuba gaban uwayen shi, ya ce, "Baba, don Allah ka yafe mani. Mama, don Allah ki yafe mani." Ya riƙa kuka da hawayen shi na mirgina ƙasa, yana cewa su yafe mai. In ba su yafe mashi ba, ya halaka, ya bani ya lalace, shi ya zama ɗan wuta in dai ba su yafe mashi ba. To in kai haka nan suka ce mun yahe maka, shikenan ka huta. Kuma daga baya kai ta kyautata musu, kai ta musu duk abin da za su ji daɗi, kai ta kyautata musu. In ba haka ba kau, to ka bani ka lalace, kuma ka bar barin duniya lahiya lau, ka bar hita wannan duniyar lahiya lau. Wa'annan laifukan guda biyu ko waɗannan ayyukan guda biyu, ba sai Allah ya bari ka mutu ba, ka je cikin kabari ko ka je gaban shi sannan Allah ya ma hukunci. A'a, tun daga nan duniya ake yi. Don haka waɗanda suke zaluntar mu a wannan ƙasa, muna roƙon Allah, Allah ya anso muna haƙoƙanmu, su ma Allah ya hukunta su. Ya Allah, Allah ka hukunta su tun daga nan duniya. Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kowa ya lura mi yayi saboda ya cin mashi ranar alkiyama. Mi ka aikata, mi kai don ka cin mashi ranar alkiyama gaban Allah? Kar ka manta akwai kwanciyar kabari, akwai tambayan mala'iku, akwai ƙetare siraɗi, akwai awon kaya, akwai tambayoyi da Allah zai maka da kai da shi, ba wanda zai shiga tsakaninku. Kar ka manta da wannan. Kowa sai an mashi. Shugaban ƙasa ba an ce musulmi ba ne? Ai an ce musulmi ne ko? To shi ma sai an mai. An ce musulmi ne inda gaske da gaske ne wai musulmi ne ko? To sai an mai tambayoyi shi ma. 'Yan majalisu na ƙasa gaba ɗaya sai an musu tambayoyin gaban Allah, ba wanda zai tsallake, sai an mai. Gwamnoni sai an musu tambayoyi game da talakawansu, ciyamomi sai an musu tambayoyi game da talakawansu, haka nan kansiloli, kowa sai an kai. Bata tsaya nan ba, har sarkin gari sai an mashi tambaya game da mutanen gare shi, yaya mulke su, yaya tafiyar da su. Ba ta tsaya nan ba, har kai a gidanka sai an tambaye ka, sai an ma waɗannan tambayoyin a gidanka: ya ka tafiyar da gidanka, iyalanka ya ka shugabance su? Duk sai an tambaye ka. Kowannen mu sai an mai tambaya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa an bashi kiwo, sai kuma an tambaye shi kiwon da aka bashi. Sai dai kiwon wani ya na wani yawa, kiwon wani ya na wani girma. Wanda yake gwauro ne, bai da mata ko guda, bai da kowa a duniya in ba uwa da uba ba, ma'ana bai da mata. Kaga tambayoyin da za a yi mai na jikin shi ne kawai: yaya ka kewa ta idanunka, yaya bakinka, ya hannuwanka, ya ƙafafuwanka, ya cikinka, ya al'aurarka? Za a yi ma waɗannan tambayoyin. Kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Duk za a yi ma tambayoyinsu gaba ɗaya. To ya za ka ce ga wanda yake da mata kawai, yana da mata, za a tambaye shi yaya matar shi, ya ta ci halal ko haram take ci? A ce ya haihu ɗaya, za a tambaye shi har da ɗan, yaya ta da su? To ya za ka ce ga mutumin da ke jagorancin ƙasa gaba ɗaya? Me za ka ce gare shi? Wallahi ka bani ka lalace idan baka yi aikin kirki ba a wannan ƙasa. Ka bani ka lalace, tsayuwa gaban Allah ba ta da sauƙi, ba ta da sauƙi wallahi.
Za a yi ma tambayoyin da za su gasa kanka, kuma babu mutuwa ran nan, dole sai ka ba da amsa. Eh, ai ni ne na hana a ba matatar Dangote mai, ni ne na ce kada a bata mai. Ai ni ne na haɗa wata matata can wajen ƙasa, ina ɗiban man ana kaiwa can, ana tacewa, ana dawowa da shi Najeriya ana saidawa. Eh, ai rijiyoyin man ma duk ni ne na saye su. Ga yanan dai duka tambayoyi kala-kala. Duk abin da kake da tabbacin kayi shi, wallahi sai ka faɗi. Dole ne, ba abin da ba abin kunyar da kai ma sai ka faɗa. Haka gwamnoni, haka ciyamomi, haka nan kansiloli, da ni da kai duka sai an tambaye mu. A tambayi liman, ya ka jagoranci mutanenka a masallaci? Ya kai liman, ka koyar da su addini ko ku ka basu cikin jahilci? Ka karantar da su ko ka basu haka nan sai dai a yi sallah, a ce salati 10 ga Annabi, Ayatul Kursi da lilafi, qul huwallahu ƙawa uku, a yi addu'a, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliqa al har zuwa ƙarshe. Kawai iya aikin kenan, a yi Fatiha sannan a hita kowa ya bar masallaci. Wallahi Allah zai tambaye ka game da waɗannan mutane, ya kai liman. Haka nan mamu, kun ban limamin ku zai mutu da yunwa ko dai kun tallafa mashi? Eh, ka cika ƙoshi kana lasa hannu, ‘ya'yanka na taunar ƙashi, sannan limamin kai na jin yunwa. Wallahi za ka gaya ma Allah, kai ma Allah zai tambaye ka, kai ma Allah zai tambaye ka. Mamu ma ba a basu ba, kowa sai an mashi tambayoyi iya abin da aka bashi kyau. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa igtanam khamsan qabla khamsin, karibaci abubuwa guda biyar kahin biyar su zo. Igtanam hayataka qabla mautik, karibaci rayuwar nan taka kahin mutuwa ta zo. Kowa ya tabbata mutuwar nan zuwa. Wallahi duk mulkin ka sai mutuwa ta ɗauke ka, za ta zo gabanka ta ɗauke ka, kana ji kana gani ka rabu da duk abin da ka mallaka. Kowa naka ya rabu da kai, ba mai fatan yayi tare da kai kuma. Na biyu shine wasihataka qabla saqamik, kai ribaci lahiyar ka kahin larura ta same ka, kahin ciwo ya zo, ka ribaci wannan lafiya. In kai wasa wallahi za ka yi lafiyar banza, ba amfani cikin lafiya ne. Sannan na uku, wa shababuka qabla haramik, ka ribaci ƙuruciyarka kahin tsuhonka ya zo. Kana ganin kana da ƙuruciya yanzu ko in an ce wani zo za ka tashi fit daga zaune kawai za ka tashi fit. Za a kai lokacin da kahin ka tashi sai ka daddawa, ka mummurɗa, ka daddawa, ka tokara, sannan ka miƙe tsaye, sannan ka tafi in an kira ka. Tsufa ya zo kenan, to ka ribaci wannan ƙuruce kahin wancan tsuhon ya zo. Na huɗu shine wa ginaka qabla faqrik, ka ribaci abin da ka samu, dukiyar da gare ka, samun da kai, ka ribaci wannan samun, ba ka cika ƙoshi kawai ba. Ka ribaci wannan samun, ka gina musulunci, ka taimaka mu bayan Allah. Kujerarka taimaka mu bayan Allah, za ka rabu da ita wata rana ba shakka. Gyaran constitution bai magani. Gyaran constitution, a sanya lokacin mulki ya zama ya ƙara yawa a Najeriya, madadin shekara 8 ya kai nawa? Ya kai nawa? Nawa aka ce zai ana son ya koma? 12 ko? 12. La ilaha illallah. Wallahi ko 80 kamai da shi sai an waye gari baka bisa kujere. Kamai da shi shekara 80, duk wanda ya hau kujere sai ya shekara 80 yana mulki, wallahi sai an waye gari baka bisa kujere. Walau ita alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko ka shekara 1000 ka ce Allah ƙara mani, Allah ya ƙara maka 2000, ya zama 3000, sai an waye gari babu kai. Don haka abin da kake da shi yi ƙoƙari ka ribace shi. Na biyar shine wa faragaka qabla shughlik, lokacinka. Ya ku gwamnoni, kuna da lokaci. Kamar yadda lokacin Buhari ya yada, wato ya yada mukamai a arewa, ya miƙa, ya bada, ya bada, yau wa'yansu ba su da mukami, mukamin ya tafi, kuma yana da wahala ya sake dawowa, domin galiban alfaragatu la ta takarrar, galiban dama ba ta kwankomawa, ba ta ƙaru, ba a ƙara samunta, dama sau guda take galiban, sai ‘yan kaɗan. To tun da kai wannan ya zama izina gare ka, wayancan sun yi sun tahi, Kai ma tana zuwa gare ka, za ka tafi. Yi zaluncin da ka iya duka, Allah bai barin zalunci a jikin ɗan adam sai ya fitar da shi. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki, wanda shine ubangijinmu, in dai shi kaɗai muke bauta mawa. Ya Allah, ka ba mu ikon jin tsoronka. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan ƙasa da muke rayuwa, Allah ka gyara muna ita. Allah ka gyara muna masu jagorancinta. Ya Allah, idan za su zalunce mu, Allah ka hana. In sun zalunce mu, Allah ka anso muna haƙoƙanmu. Ya Allah, ka share muna duk wani kiyashi, duk wani cinnaka, duk wani kwaɗo, duk wani ainihin gahiya da ke wannan ƙasa. Allah ka share muna ita. Allah ka share muna su baki ɗaya. Innaka jawadun karim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.